بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 14 ga watan Ramadan, hijira 1445, 24 kenan ga watan uku 2024, a wannan masallacin Juma'a na Riyal na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ji kan wanda ya kafa ta, Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan sauran malamai da suka gabata waɗanda suka yi wannan addini aiki, iyayenmu da ƴan uwanmu mata da maza da suka gabata, Allah ka gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Sauran shugabanni da sauran jagori da suke jagoranci, muna roƙon Allah ya dafa musu, da kan shugabanta na ƙasa a zuwa malam da muke wakiltansa a nan, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran malamai, Allah ya dafa musu. Sauran bayan Allah da suke zuwa nan don yau wannan waje ado, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya biya kowa bukatarsa da yake nema a wurin Allah mai kyau. Duk damuwan da ta damu kowa, Allah ya yi masa. Allah ka ƙara shirya da mu, ka ƙara shirya da iyalanmu. Muna cikin Suratul Hijr. Mun ajiye kan aya ta 60 daidai, za mu ci gaba zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء آل لوط المرسلون. قال إنكم قوم منكرون.
Na'am. Muna magana akan kissa ce ta Annabi Lutu alaihi salatu wassalam. Mun ji yanda aka kaya Annabi Ibrahim, ko kuma muna magana akan kissa ce ta Annabi Ibrahim. Mun ji yanda Annabi Ibrahim ya yi rigima da mala'iku cewa me ke za su ci, sun ce an tura mu ne wajen mutane mujrimai, amma ala Lut ce za mu tsiratar da su gaba ɗaya. Mun gaya mana jiyan an ce alu ɗin ana nufin su ne waɗanda aka tsiratar, amma matarsa za ta zan daga cikin masu wanzuwa cikin azaba. Ma'ana wannan shine ƙarshen bankwana tsakanin waɗannan mala'iku ‘yan aiken Allah waɗanda suka yi wa Annabi Ibrahim albishir da Annabi Ibrahim. Ma'ana shine ƙarshen rabuwansu kenan. Yanzu Annabi Ibrahim an masa albishir, su kuma sun kama hanya sun tafi. To Ƙur'ani yana da ijazi. Yanzu ba a ce sun yi sallama ba, tun da daman ita sallama shiga da fita duk ana sallama. Yanzu ba a ce sun yi sallama ba, ba a ce ya raka su ba, ba a ce sun kama hanya ba, ba a ce kwana nawa suka yi ba. Yanzu ba wannan ne damuwar ba, kawai yanzu damuwar garin da za su je ne. Na fata mun gane. To kawai yanzu har sun zo garin, ga sunan za su shiga garin yanzu. Falamma jaa ala lutin mursalun, lokacin da wa'annan manzanni suka je wajen ala Lut, ma'ana mutanen Annabi Lut waɗanda suka yi imani, waɗanda Allah ya tseratar. Domin da suka isa, sai suka isa gidan shi Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Tun da daman Allah ya aiko shi ne zuwa ga Annabi Lut, amma za su yada zango, za su yi wani aiki. Amma shi kuma Annabi Lut da ya gansu, hankalinsu ya tashi. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a wa qala hadha yawmun asib. Annabi Lut da ya ga waɗannan baƙi sun shigo, sai ƙirjinsa ya kunci. Ma'ana kenan bai yi farin ciki da zuwansu ba, domin ya san mutanensa yadda suke yi. Da zaran sun ga wasu baƙi sun zo ko an ga samari sun shigo garin, sai a kama bibiya. Da su kuma waɗannan tunda sun je wa Annabi Ibrahim a mazannin baƙi, yanzu sun zo wa Annabi Lutu nan ma a mazannin baƙi. Kamar yadda a cikin Suratul Ankabut ma ka walamma an ja'at rusuluna lutan si bihim. A lokacin da manzanninmu suna isa wajen Annabi Lut, yana ganin su sai ya ji ransa ya ɓaci. Kaga adatan in ka ga bako ka ji farin ciki ne.
In kun lura, waɗannan baƙin su suka je ma Annabi Ibrahim, su suka zo Annabi Lut, amma su yaƙin su daban-daban. Shi can iddakalu alaihi faqalu salaman qala inna minkum wajilu, shi firgita yayi, ma'ana bai sanya suke ba. Amma wannan yana ganin sa sai ransa ya ɓaci. Al'ada kuma kaga idan mutum ya ga irin wannan, musamman annabawan Allah, ba su jin ransu ya ɓaci. To amma shi me ya ɓata masa rai? Saboda ya san mutanensa za su zo gidan, za a yi artabu. Kuma kullun da ka ji kunya akan bako, gwanda ka ji kunya akan wanda kake tare da shi. Yanzu gidanka da 'ya'yanka, Allah ya sauwake, ta yi wata ran a samu matsala ba a dafa abincin rana ba, ba za ka shigo gidan kana jin kunya ba, sai dai ka ji ka damu, ka so da 'ya'yanka da matanka sun ci abinci. Amma yau in ka yi bako ba ka da abincin da za ka ba shi, wallahi sai hankalinka ya tashi. Haka ne ko ba haka mune jama'a? Wannan al'ada ne na mutum, in yayi bako bai da abu sai hankalinsa ya tashi. Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi baki, ya je gida a ce ba abinci, ya ce to sahabbai wa zai taimake ni ya sauƙi bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, sauka. Na haka yanzu mu ma kai bako, abinci ne ba ka da shi, bakonka ne, ya ce wani ya taimake ka ya sauke shi. Kuma ka zo ka samu ga shugaban malamai ka ce gaskiya ba ni da da zai sauƙi baki, a taimaka mu. In gane kowa ne mai shinkafa kwano ɗaya, kwano biyu, rabin wake, sai a kawo sai a baka zuwa bakon nan ya tafi. Ba an taimake ka ba? Manzon Allah ya ce a taimake shi bakonsa ya sauka. In gane sahabin da ya ɗauka shi ma ya je ya ce matarsa na runguma bakon muzala, ta ce ka runguma mana aiki, domin mu ma gidan babu abinci sai irin na yara ɗin da ake bari da yamma. Ce ba damuwa, ke ɓoye abincin a hana yaran, idan yamma ya zo zan shigo da shi, a zo da fitila in dare yayi, zan sa hannu kamar ina ci, ba zan ci ba, sai ki zo ki kashe fitila in ta masa surutu har ya cinye abincin. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan alherin da yi, kuma Allah ya jinjina murya ya ba ma. Kaga wanda Allah ya jinjina ya ba kuma wannan ya more. Kaga ba ko kenan. To shi yasa idan mutum ya zo bakunta wajen gidan mutum bai sauke shi ba, yana da halin ya sauke shi, in ya je ya ce wallahi na zo bakunta bai sauke ni ba, bai yi laifi ba. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Ma'ana daga maƙwabtaka sai bako shine kadai aka yadda ya bayyana mummunar magana. Mun gane ku? To shine yanzu falamma jaa ala lutin al-mursal, nan an ce kawai da suka zo. Ma wancan aya sai ta ce da suka zo si a bihim wa daqa bihim zar'a, ransa ya ɓaci, ya ji ƙirjinsa ya yi kunci, ka ina ma wallahi da bakin nan ba su zo ba. In gane a yanzu dai wani in ya ga baki sun zo gidansa ya ce wallahi da ba su zo ba da ya fi ma. Ko ba ka ba? Ba bakin ne baya so ba, me abin da zai ba su ne baya yake tsoro babu. Ko wani ya ga mata da yawa sun kama hanya suna ta tafiya, kawai ya ga sun yi santan gidansa, kawai sai ya ɗaga hannu, ya Allah, Allah ina roƙonka Allah ya sa ba gidana za su shiga ba. Sai suka wuce, ya ce ya gode Allah. Kaga yana shakkan me zai faru, yana ga bajar zai ruguje, abubuwa za su dame, menene menene, duk lissafi zai watse. Ko ka to ka san wannan zamani ya kai inda ya kai. Zaka Allah Ubangiji ya sauwake. Qala innakum qaumun munkarun, sai ya ce ku dai wasu mutane ne abin ki. Gaskiya ni ban ji daɗin harka na ganku ba, ga ku dai kan mutanen kirki ne, amma ni kan wallahi ban yi farin ciki da zuwanku ba. Innakum qaumun munkarun. Amma na gaya mana a can a kissan Annabi Ibrahim su ne bai ce innakum qaumun munkaru ba, sai ya ce me? Kawai ya ce salamun qaumun munkaru, ku mutane ne wanda gaskiya an gan ku za a ƙi lamarin ku saboda an ba ku abinci ku ƙici. Ya za a yi mutum a bashi ya zo bako ya ƙici, wani irin bako ne wannan? Shine ma'ana. Amma nan ya san fasadi za a yi da su, ya ji tsoron qala innakum qaumun munkarun, sai ta akidi lalle tabbas ko ɗin nan mutane da ba za a yi farin ciki da ganin ku ba, saboda me? Ƙarshe za a yi barna ne da ku, kuma ba mutum ya shiga damuwa. Yau da bako zai sauka a gidanka, sai aka zo jami'an tsaro suka yi ram da shi cewa ɗan fashi ne, kai ma ba za ka tsira ba. To haka kuma na san bakon da ya yi bako daga jihar Kaduna, ran da ya yi bakon nan yana ɗakin zaure, barayi ranar suka shiga gidan suka sassari bakon nan da adduna. Wallahi ran da bakon nan ko kwana ɗaya bai a garin ba. To.
To yanzu kana jin wannan mai gidan kaga ya shiga tashin hankali. Ba ko rana ɗaya ko kwana ɗaya bai barayi zo sassara shi. Su ba ruwansu, ba san waye ba ko waye ba, kawai tsotsayi ne yasa sun biyo ne kawai. Tsotsayi ya hau kan shi. Kaga dole mutum zai ji damuwa. Shi yasa idan mutum ya je aikin hajji zaka ji ana cewa duyufur rahman, bakin Allah ne mai rahama. Da haka wanda ya walakanta bakon Allah mai rahama kuma kaga aiki ya same shi. Dan haka Allah ya sauke. Na'am.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Qalu, suka ce, bal ji'naka, ba haka ba, mu mun zo maka ne bima kanu fihi yamtarun, da abin da suke kokonto suke shakkan ba zai zo ba. Me kenan? Ba azaba ba kenan? Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi azabillahi in kunta minas sadiqin. Ba amsan da suka bashi face cewa ka zo da azaban Allah in gaskiya kake yi. To shine bal ji'inaka bima kanu fihi yamtarun, ay yamtarun al'azaba kenan. Suna kokonton zuwan azaba, to yanzu mun zo da ita. In gane ko? Wa atainaka bil haqqi, mun zo maka da gaskiya, wa inna lasadiquna, kuma wallahi mu tabbas muke gaya ma. To a wayannan ayoyi guda biyu, qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtaru, da sai su ce wa ji'naka bil haqqi wa inna lasadiqun ko? Amma sai suka ce qalu bal ji'naka, nan kuma wa atainaka. Me yasa? Saboda shi fi'ilin ja'a mafi rinjaye a ƙur'ani yana nuna waje mai tsanani ne, musamman in suka haɗu da guda biyu, ga ja'a ya zo ga ata ya zo, to yana nuna ja'an mai tsanani ne, ata kuma mai sauƙi ne. Kun gane? To qalu bal ji'naka, haƙiƙa mun zo maka bima kanu fihi yamtarun, da abun da suke kokonto na azaba, kaga azaba ba sauƙi. Wa atainaka, mun zo maka da alkawarin tseratar da kai, kaga nashi fihi suhula. Yasa ba su ce bal ji'inaka bima kanu fihi yamtarun wa ji'inaka, da siyakin haka yafi dacewa, tunda ji'inaka ji'inaka. Mun gane? Saboda shi Qur'ani yana da wani abu, fi'ili madi na ja'a akwai shi a Qur'ani, amma babu fi'ili mudari'i na ja'a, duk cikin Qur'ani babu. Sannan da wuya ka samu fi'ilu amrin na fi'ilin na ja'a, babu shi. Idan ƙur'ani ya juya, in dai ja'a ne, in ya juya shi, in dai zai zo da mudari'insa, to sai dai zo ya ati, ba zai zo maka da me yasa. Amma nan ƙur'ani baya aiki da shi ne saboda nauyinsa akan harce. An ce ya ji'u yana da nauyi akan harce, ƙur'ani ko baya kawo abu mai nauyi, saboda ana so bateri ya iya karantawa, ba fulatani ya iya karantawa, ba haushe ya karanta, ba canisi ya karanta, yaro ya karanta, babba ya karanta. Isa to harufan qur'ani zaka ga masu sauƙi ne. Yawa in qur'ani ya kawo maka mai wahala sai inda dalili. Dalili ne kawai yake sa qur'ani ya kawo masu wahala. A shi kuma akwai abin da zaka ce qabadnahu thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, kaga nan yana da wahala. Fakubukibu fiha, kaga yana da wahala. Faqabadtu qabdatan min atharir rasuli, kaga yana da wahala. Wa inna minkum laman la yubti'an, kaga yana da wahala. Malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, kaga yana da wahala. To su dalilai ne yake sawa, amma in ba wa'annan to ko ina yana da sauƙi. Isa yanzu ka duba Fatiha, ai komai mai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim wala dhalli, shine mai dan wahala, saboda an zo kan asalin batattun kenan. Mun gane? Yasa wa atainaka, qalu ji'naka bima kanu fihi yamtarun wa atainaka bil haqqi. To ai al haqqu da wa atainaka bil haqqi, me yasa kuma aka ce wa inna lasadiqun? Al haqqu da sidqu da ɗaya ne.
Amma ya kai aya ɗaya aka raba su, saboda idan an ce alhaqqu, abun da labudda zai tabbata kuma ya fi tabbatuwa da aiki. Kun gane? Shi yasa wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika, kaga haqqa kenan, ma'ana azaba kenan. Fa haqqa alaina qawlu rabbina, ma'ana azaban Ubangijinmu ta tabbata akan mu. Kaga kenan fa haqqa. To wa atainaka bil haqqi, ma'ana sai muka zo maka da gaskiya. Ma'ana ji'ina yayi amfani a kansu, atainaka yayi amfani a kansu, amma da aka dawo kan alhaqu sai aka sake dawo kansu. Na fata kun gane abin da ake nufi. Amma wa inna lasadiquna an dawo kansa, mu masu gaskiya ne wajen tseratar da kai mu halakar da wa'annan. Kaga wannan yanzu maganar suka gaya masa tukunna, kuma ya tabbata maganar su gaskiya ne. Shi zaka ce wallazi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, qala sidqu fa qala sadaqta. An gane ko? Kenan shi yasa aka raba. Haqqu yana da bambanci da me? Da sidqu, domin shi amrun sabitun lila budda min wuqu'ihi, kuma rubbama yakunu fil azab, amma as-sidqu rubbama yakunu fil qawl. Amma dai gaskiya ce, la'alla labarin da a baka amma gaskiya ne. Mun gane ko? To shi yasa Qur'ani yake zuwa sai ya kama wannan, sai ya canza ma wannan, duk da cewa zaka ɗauka ma'anar ɗaya ne, amma ba guda ɗaya ba ne. Allah ya gane da mu.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
To yanzu za a yi komai. Fa asri bi ahlika, ka yi tafiyan dare da iyalinka, bi qit'in min al-layli, da wani yanki na dare. Idan an ce asra, idan yayi tafiyan dare, me ya kawo laili kuma a nan bayan kira asra? To kamar yadda Qur'ani ya faɗa ne, subhanallazi asra, kaga tafiyan dare ne, ce bi abdihi, sai ya ce laylan. Yawwa, idan an ce asra yayi tafiya da daddare. Amma in an yi shiru shine zai iya yiwa farkon dare ne ko cikin dare ko ƙarshen dare gaba ɗaya. Amma fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, kar ka kuskura asuba ta same ka ba a yi tafiyan nan ba. Shine aka ce bi qit'in min al-layl. An gane? Shi yasa ma ai a can aka ce inna maw'idahum as-subh. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Aha.
واتبع أدبارهم.
A'a, ba wata bi adbarahum, wala yaltafi minkum ahadun Illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib.
إلا امرأتك.
Kaga ana nuna masa duk yanda za a yi kar yadda asuba ta faru. Shi za ka ga aka ce bi qit'in min al-layli. Amma in ba haka ba, in an ce asra shine tafiyan dare, amma cewa lailu dan an nuna masa lalle a wani yanki zai tafiyan nan ba wasa. Me yasa? Saboda Allah yana yawan halakar da mutane da daddare ko da asu. Allah ya fi halakar da mutane da asubahi. Me yasa ake halakar da mutane da asubahi, jama'a? Saboda lokacin shagala ne. Duk wayanda ba sa sallah to sun fi gwarti dab da asubahi. Shi zaka je samari nan da ba sa zuwa sallan asuba a ta jiggansu ba za su fita ba, bar bacci yake daɗi a lokacin. Shedan yana zuwa yana musu fifita, yana cewa ku ci gaba da miƙewa kawai. Shi yasa zaka ga wani baban sai kullun yana ce masa ya tashi tafi sallan asubahi. In baban ya tafi sai ya zo ya ɗebo ruwa a kofi sai ya zuba a ƙofa. To tun da ka tashi kan ka je masallaci mana. Baban in ya leƙo, he baban ya gan shi akan sallaya, ashe mutum mutumi yayi ya sa masa jallabiya. Fiye da shekara suna artabu da baban, baban ya ɗauka kullum ya zo ya gan shi yana tahiya, ashe mutum mutum ya bashi kai yana kan katifa ya lullubu. Ya za ya ce sallar asubahi ba za ta ba munafiki wahala ba? Ga mutum wai baya fitowa sallar asubahi, babban ta dame shi kuma ka wannan akwai shi umi. To babban alaman munafiki kenan ga mutum baya fitowa sallar asubahi. Yawwa, in kana so a nuna ma munafiki gashi na a fili, to baya fita sallar asubahi, to alama kenan. Kuma zaka ga idan wani abu zai yi kuma zaka ga yana fita sallar asubahi.
In zai je gona ko zai fita training, na ga wanda kullum zai fita training na motsa jiki, to nan kafin asuba ya fita, amma in kuma ba zai je ba, to kullum ya makara kuma. In gane ku? Asqalu salati ala almunafiqin. In dai kaga mutum sallan isha na wahala da shi, asuba na wahala da shi, to gaskiya alamun munafiki ne. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun ga ya ce na yi shirin da zan ce a tsaye da sallah, sai an yi ikama in ce wani ya shiga ya limanci, sai in ɗebi wasu mutane mu je zuwa ga mutanen da ba sa fitowa sallah, in ƙona gidajensu suna bacci. Kaga sallan asubahi kenan. Manzo Allah har yayi shiri zai je duk gidan da ba fito sallah asuba ya je danna musu gobara ya wuce. Ya nuna maka muhimmancin sallan asubahi. Wani cikin magabata ya zo sallan asubahi ya fito sai ya makara. Wannan masallacin an gama, ya je can an gama, ya je can an gama, ya je can an gama. Da ya koma gida in yi asuba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, sai da ya asuba 27. Dan yana so shi ma ya samu lada 27. Washe gari da ya kwanta sai ya mafarki ga abokansa da suke sallah tare suna kan doki, shi ma ya hau. Suna gudu yana bin su, in sun shiga kwanan can kafin ya shigo wannan sun sake shiga wata. Sai ya kira wani yana ganin bindin dokinsa, ku jira ne, sai ya waiwayo ce masa sai ran da wani ya makara a asubahi. To kaji su sahabbai in mutum ya makara a sallan asubahi sai an bi gida ana gaishe shi, wani mun jajanta ma, Allah kada ya sake maimaita ma wannan jarraba, sannu kaji ko ayi haƙuri a ƙara na filfili. Wallahi na san mutumin da suka samu saɓani da limamin su sai da ya shekara 2 bai fito sallan asubahi ba. Wasu sun bata da liman mai babban te dame shi, wai na ruwansa da shi, wacin da liman ya bata masa shekara 2 zai ba zai sallah asuba ba. Na ce dan karin nan. To kaga ai shi liman daban, sallah kuma daban ko? To duk da cewa ma daman addini ma ba damun saye ba shi wancan din, inda aure ma ya ƙi ana ta gwagwarmaya da shi ana rikici, amma da duk da aka tunda sunan shi musulmi dan sun bata da liman ya ba kansa suspension na shekara 2, to in ya mutu a shekara 2 nan fa. Manzon Allah ya ce da mutane sun san abin da ke cikin sallan asubahi, annan mutum ya san ba zai samu ba sai ya zo da jan ciki da zai zo. Da in an gama sallah za a zo ana bi sahu sahu ana raba nama mai mai, da kowa ya zo. Ko za a ce an yi sallah aka ce assalamu alaikum, ya tashi a ce sahun gaba 100,000 100, sahu na biyu 50,000 50,000. Ko kuwa da za a yi sahu na farkon nan ba sai Allah ne sai kacinsa ba. Wani masallaci liman ɗai an san akwai wani allaji yana yin zakka a wurin, to kuma mutane sai da suka yi tamin ɗin wurin, dab da zai zakkan nan sai da masallaci ya cika ya makare da asuba har waje. Ranan da za a yi wani daga a wata duniyar anguwa ya sako gabjejiyar gare, hula ma ko karya ta bai shi da tijo ne zo ya makalkale a sahun gaba. Ya ka samu tsautsayi ranan allajin sai bai ba da zakan a ranan ba, ya fita waje samu an sace masa takalmi, ya ce kuma aikin banza sake sallah ta zai masallacin mushrikai ne. Ka ji takadarin banza, tashi hankali kai an faɗi da yawa a wajen nan fa. Allah ya sauwaƙe. To kaga wannan damuwa ne. Yanzu inda duk masallaci inda an san cewa akwai kamar mutum 50 suna yin zakka, kowane lokaci za a iya samun zakka, da masallaci sun koma cika fa. Naka Allah ya kiyaye. To shine fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wattabi adbarahum. Can inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun. Amma nan sai aka ce wattabi adbarahum, ka bibiyi bayansu, ma'ana ka tabbatar da cikin iyalinka ba wani a baya, dan kai ne oga, sannan ka ji me zai faru da 'yan baya. Wannan yake nuna ashe babba shi ya tabbatar da mutanensa sun gama kiliya sannan Kaman saƙil kaumi ne akhiruhum shurba. Dan ka zo kana ba mutane ruwa, sai kowa ya goshi ka sha. Ka zo kana raba goro a aure, to sai kowa ya samu kafin ka sa aljihu. Ba irin yadda suke sai sun kandama sun sa aljihu sannan su fara raba mutane ba. Wannan sun ƙetare iyaka. Mun gane ko? Ko abinci kake rabawa, sai ka gama raba mutane sannan kai ka samu, in ka yadda kai mai rabiyan ne. Yau wannan shi ne kaga yan agaji sun ɗauki wannan tarbiyya, ya ga sai kowa ya samu su abin nan. Amma mutum sai ya zo ya yi haka tukunna, ya kandamo goruna, ya cika aljihunsa, sai ya fara rabo. Kaga wannan ba daidai ba ne. An gane ko jama'a? To sai aka ce wattabi adbarahum, ka bibi bayan su. Wala yaltafit minkum ahadun, kada wani daga cikin ku ya waiwaya. Dan gane tafiya ba waiwaye. Jama'a, in aka kama hanya ana tafiya ba waiwaye. Saboda me jama'a, me yasa aka hana waiwayen nan ne? An ta yin fassarori. Wasu suka ce shine a'a, kar ka damu da abin da suke wayanda suke baya, wayanda suka halaka. Wasu suka ce kar ka waiwaya dan kar ka ga wayanda suka halaka, ka ji tausayin su. Wasu suka ce a'a, a kama tafiya dodar ba waiwaye kawai. Jama'a, me yasa aka hana waiwaye? Saboda me waiwaye zai iya komawa. Yasa a wurin yaƙi, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Idan an je yaƙi, banda waiwaye, banda komawa baya. Wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wanda aka je za a yi yaƙi, ba ya koma zai shirya zai sake wani plan ba ne, ba zai shiga cikin mutanen su ƙara ƙarfi ba ne, ya gudu ya koma da fishin Allah. Kaga ba a son komawa kenan. Yasa a sallah aka ce banda waiwaye. Wani yana waiwaye, aka ce manzon Allah ga wani ya dan yawaye, sai ya ce ikhtilasun yaktalisuhu shaytanu al-abd fi salatihi. Wani tsaburi ne da fisga shi ɗin yake fisgan mu wani yana sallah yaka. Yanzu wani in masallaci irin na bakin hanyar nan ne ana sallah, duk wanda ya zo wuce hanya haka sai an gan shi ina sallah. Shi yasa wani ana ce masa Qais, shi Qais ana ce masa Majnunu Laila. Wani mahaukaci ne mai son wata Laila kamar ya mutu. Hasa akwai samari irin wannan ko? To kai ma an same ka kana son wata, aka ce Majnunu Fatima, in budurwarka Fatima ne, mahaukacin Fatima kenan. To shi mahaukacin Laila ya fito sai ya ga karenta. Da ya ga karen sai ya bi karen a guje. Ya san inda take karen zai je wajen. Ya shige wasu suna sallah sun gan shi, ya je ga abin da ya dawo, suka ce tsaya a nan, yanzu kai tsakaninka da Allah muna sallah a nan ka zo ka wuce ba kai sallah da mu bai? Ce wallahi ma ra'aitukum, ce ban gan ku ba, ni ina ta Laila. Suka ce to mu mun ganka muna sallah nan ka wuce. Sai ya ce wallahi law kuntum tuhibbuna Allah kama uhibbu Laila lama ra'aytumuni. Yace da kuna son Allah kaman yanda nake son Laila, da ba ku ganni kuna sallan nan ba. Eh, kaga shi son Laila ya hana su, ya hana shi ganin su, amma su kuma suna gaban Allah sun gan shi. Eh, kaga ma shi ma lokacin Laila, su kuma kwatan shi kenan. Eh, kaga abu ya dame. To shi yasa wani ya ga wata budurwa ya tsaya ya ce wallahi lam tara aini qattun ahsana minki, ido na bai taba ganin kaman ki ba. Sarakti kalbi, kin sace min zuciyata, kaza kaza. Sai tace masa to dakata. Tace wara'i ukhti hiya ajmalu wa ahsanu minni. Ita ce yanzu ka saurari nan, akwai wata kawa a wannan yar kanwata ta fi ni kyau, ta fi ni komai. Sai waya yana ta kallo. Tace law sadaqta lamal tafalta, da maganan da ka faɗa a kaina gaskiya ne da baka waiwaya ba. Ka gane maganan? Ya ce bai taɓa ganin ta sace zuciyarsa ya yi komi. Sai ta ce kanwata ta fi ni kyau, waiwaya. Sai kuma ya waiwaya. Inda wannan maganin gaskiya ne, me yasa shi waiwaye? To yasa ba a yin waiwaye jama'a. An gane? Yasa sai Allah ya ce masa kar ya waiwaya. Aka ce wala yaltafit minkum ahad, a kama tafiya kawai rim rim rim, saboda Allah zai yi aiki. Shi yasa idan mutum ya kama aikin Allah to kar ya yi waiwaye, ya ci gaba da yi kawai. An gane? Idan ka tsaya waiwaye to.
To sai ka tsaya iya waiwayin har ka yi tuntuɓe. Amma in ka dinga aikin kawai, to sai ka ci gaba da tafiya, wanda yake bin kai gagara kamo ka, yana tuntuɓe yana faɗuwa. Shi sa aka hana su wannan. Duk abin da mutum ya sa gaba, kaga ai manzon Allah da zai tafi Uhud, munafukai suka ce a je Uhud, sai da ya shirya suka ce anya za mu iya da su kuwa? Sai ya ce ai ba annabin da ya taɓa shigan silke ya dawo, sai ya tafi. Dole aka yi himma ko aka tafi. Haka duk abin da kuka shirya kawai, kar wani ya ce a a yi kawai. In dai alheri ne, a dogara ga Allah a yi shi kawai. Yardar Allah, in dai ba a yi waiwayi ba, to za a yi nasara. Amma duk wanda yana yi yana ɗarɗar, to fa ba zai yi nasara ba. Ko addu'an an ce ma yi, to ka yi yaƙinan. In ka roƙi Allah zai baka, ka roƙi Allah da gaske zai ba. To bari in gwada. Gwadawa ko? Shikenan, in gwadawa ne sai a barka ka gwada. Amma yaƙinan Allah zai ban kaza, magana ya kare. Yaƙinan abu ba zai same ba da yardar Allah, magana ya kare. Yaƙini ake so. Isa wala yaltafit minkum ahadun, kada wani yayi waiwaye. Wamdu haythu tu'marun, ku zarce ku ci gaba da tafiya inda aka ba ku umarni ku yi can. Wannan garin zai zama tarihi. Da Allah ya tashi da waɗannan suka gama fita, su kuma waɗannan suna zaune suna buɗe da baki, ai sun fita daman, wai su unasun ya tatahharu, irin masu tsarkin nan, in ustazai ba, eh wai mu ne yan iska, su kan na kirki ne. To yanzu ba gashi da kansu ba, garin yafi ƙarfin su, sun gudu. Na kirki sun kare, sun kare. Sai matarsa tana nan. Ya Allah ya ce mala'iku su daga garin sama. Maja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Aka daga sama sai da aka sai aka yi aka kifa su, aka musu ruwan wuta. Kowanne kafiri ɗaya dutsinsa da bom ɗinsa musawwamatan inda rabbika lil musrifi, da alama da suna da stamp, bom wane na wane ne, rigijib. Aka gama da su. Hike nan gari albarkarsa ya kare. Yanzu ba a noma a garin, ba a shuka a garin, tsiro baya tsirowa a garin. Kai ma in ka wuce ta garin, in ba kuka za a yi ba, ana jiye ma tsoro. Manzon Allah ya bi da sahabbai wajen, ya ce ku bi wannan wajen kuna kuka, in ba za ku iya kuka ba ku kwakwalo kuka, in kun kasa ina jin tsoron kar abin da ya same su ya same ku. Mun gane ko? Kar abin da ya same su ya same ku, saboda sun yi barna. Kenan duk wanda zai wuce sai hankalinsu ya tashi. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil layli afala ta'qilun. Ba kuna wucewa da safe, kuna wucewa da daddare, kuna ganin yanda Allah ya raga-raga da su, me yasa ba zai zama muku wa'azi da hankalta ba? Ma'ana wajibi ne da ya zama mutane abun hankalta. Me suke luwaɗi zuwa wa maza? Wannan iskanci da ya yaɗu yawa a duniya, to sai dai Allah ya sauwake. Yanzu ana kiran masu wannan harka fa miliyoyi ne yanzu a duniya, miliyoyi ne. Tun da a ɓoye ne, yanzu suna da alamominsu na zahiri ma wanda ba sa tsoron kowa ya gani, ba abin da ya dame su. Da haka duk abin da zai faru ya faru, in Allah ya ga dama ya duk abin da zai da su sai sun yi. Wasu a samari, wasu a manya, wasu a kaza, ba abin da babu. Yawwa, ba su ne suka dinga kawo mutane auren jinsi ba, namiji ya aure namiji dan tsiya, to mace ta auri mace. To yanzu kuma gashi nan suna ta kawo wata musiba kuma, mace ɗaya maza huɗu. Yanzu an fara yi. Ko kwanan ma na ga bidiyon wanda ta auri huɗu, kuma ta ce 10 take fatan aura. Kuma ga sunan suna ta tafiya wai ana zaman lafiya, ce ƙarya kuke yi. Kuma duka sun aure ta wai. To kaga waɗannan shegantaka ai suna da yawa. Idan mata ne haka, wai mace tana tare da mace. A ta'atuna dhukrana min al'alami. Mutum ya rasa wanda zai je wa sai me? Sai maza. Ya bar mace da Allah ya halitta dan shi. Ɗabi'a ai inda gwanda-gwanda mazinaci da mai yin luwaɗi. Saboda shi wannan bai saba da ɗabi'a ba, amma ya saba ma Allah. Amma wannan ya saba ma Allah, ya saba da ɗabi'ar da Allah ya halicci mutane da shi. Namiji.
Me mutum zai gani a wajen namiji kuma? To amma da ke masifa ne, shedanci ne, bala'i ne, su janyo mutane masifa, to sai sun yi hankalin su yake kwanciya. Da haka Allah ya sauwaƙe. Shi yasa mai luwaɗi shi kashe shi ake yi. Da an samu mutum yana luwaɗi sai a kashe shi kawai. Faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Da wanda aka yi da shi da wanda ya duk aka kashe su kawai, shikenan an huta. Wani kuma ya rasa wanda zai je sai dabba. Wani jaki ya samu jaka, wani dokanya, wani akuya, wani agwagwa. Wannan fa nika tambayi jami'an tsaro nawa suka kama irin wannan yana je wa dabba. To ita ma hakan ne a musulunci. Man atal bahima faqtuluhu waqtulul bahima. Idan mutum ya je wa dabba za a kashe shi, a kashe dabbar. Kaga ai dabba mai laifinta ba dabba bace aka ce a'a, za a iya cewa wannan ce, wannan ce a anguwa ana nuna ta, ko kuma kar ta je ta aiho abin da zai zama mutane damuwa. Nan da ta aiho wani irin halitta ba an shiga uku ba, wa zai rene shi? Gidan sarki za a kai shi ko wajen mai anguwa ko gidan liman, ko za a ba wa ladan renonsa, ko asibiti za a kai, wa zai yadda da shi? Kaga damuwa ne. Yana cin dusa, yana cin shinkafa da miya, ya za ka yi da shi? Ko gidan marayu za a kai shi? Kaga duk damuwa ne. Ya ka ce to akuyar a kashe ta ko a yanka? Sai malamin fiqh suka ce a yanka. Ya ka ce in aka yanka fa za a ci naman kaulani. Wasu malamai suka ce za a iya ci, wasu suka ce ba za a ci ba. Wani ya ce shi tun da ya jima bai ci nama ba zai ci, amma a cire kayan cikin. Yau zai ci jan naman kaɗai. An gane? To wannan damuwa ne, Allah ya sauwake. Na sha faɗa, wani ya je jeji da jaka yana fasikanci da ita, sai wani mai surutu ya gaishi ido da ido. Allaji wane, don Allah kai ka rufa mu asiri. Ya ce zan rufa mu asiri, amma ha ba malam, kyat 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 kyat, ya cika masa hannu, ce to jika, ba zan gaya kowa ba. Ya je malam, ina mai nama, ina mai madara, ina mai kwai, gida kawai a gana cin daɗi. Kuɗi suna ƙarewa, sai ya zo ƙofan gidan allajin ya ringa kukan jaki. Sai allajin ya fito, sai ya kira shi cikin citro, kyat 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 kyat, sai ya mika masa, sai ya je ya ci gaba da sha'aninsa. Ba ya samu ATM ɗinsa ba? Yi kalin sakwance rizqun minallahi kenan. Kaga ai kukan jakin nan ba zai kare ba kuwa. Yawa shi ma kuma ba zai daina bayarwa ba. In dai ji an kukan jaki wana ka san na sani kuma sun kare. Eh, yana bashi maza maza sabis ya dawo, kar sabis ya matsaya masa. Kaga yi dole ya kira shi a bashi full service a damƙa mar yayi gaba. To wannan fa masifan duniya kenan. Yanzu inda don Allah ya ce mar an mun aihuwa, in ya dinga zagin sa, eh, ba a baka notice ba ne, ba aka masu kuɗi zaka ce ba a baka notice ba ne, wata 9 me kake yi? To wani bai da abincin da zai ci a yau ma, balle batun wata 9. Dan gane ko? To Allah ya yi mutane daban-daban. Wani da aka masa haihuwa ya zo shi komi ma babu, karkace har komi ma babu. Shikenan ya ga damuwa, wani ya zo ya samu wani alaji kusa da su ya ce wannan fa an matsa yau gashi, ya ce shikenan ba damuwa, a ji a ɗauko buhun masara a kai mar, ku dinga jidan ice ana kai mar, a kai mar kaza, ga wannan kuɗin ma ku kai masa. Sai aka rikita shi, shi ke ci a kamun eh, ya fita a guje, ya zo alhaji na zaune a cikin mutane, ya tsalle ya faɗi akan alhaji, ya fashe da kuka. Alhaji, alhaji, abin da kamun ɗin nan wallahi tallahi ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya tsine ma albarka. Haza farhun, farin ciki ne sa shi ya kiɗime. Ni kan tsakanina da kai sai dai Allah ya la'ance ka kawai alhaji. Ka gane ko? Kaga Allah ya san ba wannan yake nufi ba, kuma alhajin ma ya san ba wannan yake nufi ba. Farin ciki ne kawai, tunda ai wani ma ya taba gaya wa Allah ka Allah kai ne bawa na, ni ne ubangijin. Kaga farhu ne wannan. To Allah ubangiji ya gane da mu.
Amin.
Lokaci ko?
Allah ya saka da
Amin. To za mu tsaya nan, Allah kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah.
Na Allah da ta sakayya Hafiz Malam Babangida Abdullahi Mufti, coordinator na gasan Kaduna.